Ya yi mafarki akwai wata budurwa da ya yi ta nema, ya yi ta faman neman ta, to Allah subhanahu wa ta'ala cikin ƙaddarawarsa bai sa ya auri wannan yarinyar ba. To a halin Allah subhanahu wa ta'ala ya sa bai auri yarinyar ba, kuma daga baya sai mafarkin ya aure ta. To yaya mafarkin nasa yake? Shi wannan mafarki yana zuwa a ɗayan abu biyu ne. Ko dai idan bata aure ba kuma shi bai janye ya haƙura da santa ba, la'alla daɗin ta ɗan nuna ba ta son sa, Allah subhanahu wa ta'ala ya karkato da zuciyarta, ta ji yanzu kuma ta dawo tana yin sa, yanzu ta dawo tana son sa, shikenan sai ta aure shi. Don haka idan har bata yi aure ba, ya ɗan ƙara ƙoƙarin mai da alaƙarsa da ita, la'alla ta ɗan yi nadama a kan rashinsa ko bayan rabuwarsu, yanzu ta dawo tana buƙatarsa, to ya gwada komawa, insha Allahu rabbi ba mamaki ta iya amincewa da shi. Idan kuma ta riga ta ya aure, kun ga ya zama inna man asha mata wa man mata fata. Yawwa, to shikenan idan ta riga ta ya aure kuma labarinsa ya riga ya wuce. Don haka kawai wannan mafarkin yana nuna ya shaƙu da ita ne, har yanzu yana santa, bai daina ba. In kun lura ai a samari ana samun wannan ko? Mutum wani lokaci budurwa ma zai gani haka tana wucewa ya ji ta burge shi, ko kuma anguwarsu ɗaya ya ji yana santa, ba mamaki kuma ma ya ji tsoro ya gagara zuwa ya ce mata yana santa, kuma mafarki ya kawo masa gashi har ya aure ta. Za ku ga wannan mafarki da yawa, za ku ji matasa suna irin tsintar kansu a irin wannan yanayi. To irin wannan galibi shakuwa da mutum da sansa sosai yana iya ba da irin wannan mafarki. A don haka idan mutum ya yi wannan shine ɗayan biyun abin da yake tafiya insha Allah, wallahu a'lam.